To, tarihin kafuwar ita wannan kotun dole sai an waiga shekara ta 1998, lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ga cewa akwai buƙatar a samu wata kotu wacce za ta riƙa gudanar da hukunce-hukunce ko kuma bincike da farko da kuma hukunci kan zargin waɗansu ayyuka da kuma laifuffuka a sassan duniya ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya. To, kafin iya kafa wannan kotu sai an samu adadin ƙasashen da suka yarda da ita a cikin duniya. Ma'ana, ba wai sai duniya gaba ɗaya ta amince ba, amma akwai wani adadi da ake buƙata, aƙalla ƙasashe 60. To, da aka amince da wannan ƙudurin, sai aka buɗe ƙofa kenan cewa ƙasashe za su iya fara sanya hannu, rattaba hannun amincewa, ratifying kenan. A sannu a hankali kuma, kafin a kai wata shekara 2002, an samu adadin ƙasashen da ake buƙata wanda hakan zai bata damar kotun ta fara aikinta. Shine ranar 1 ga watan Yuli na 2002 kotun ta tabbata a matsayin kotu halastacciyar za ta iya fara aiki don hukunta waɗanda ake zargi da aikata laifuffukan yaƙi da cin zarafin bil'adama da makamantansu. A huruminta yana da faɗi, amma da farko duk abin da yake da nasaba da laifuka masu alaƙa da yaƙe-yaƙe da ake a duniya, ko yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, ko yaƙin tawaye, ko kuma wasu ƙungiyoyi da ke ɗaukar matakai makamai su bijirewa hukuma ko su bijirewa wani abu, ko kuma tsakanin ƙungiyoyi na ƙabilu, idan dai ya kasance cikin harka ce ta yaƙe-yaƙe aka kashe mutum ko aka ci zarafinsa ko aka yi masa rauni ko aka tilasta masa barin garinsu ko aka ƙwace masa dukiyarsa da fyaɗe da makamantansu da ta'annati da azabtarwa, duk suna cikin jerin abubuwan da ita kotun take da damar ta ƙaddamar da bincike a kai, a bayyana sunayen waɗanda ake tuhuma, idan ta kama a tasa su, a kai su inda matsara, wato mashara'antar kotun take a birnin Hague da ke cikin ƙasar Netherlands, wato Holland. To, idan labari ya kasan, mafi yawan abubuwan suna faruwa ne ta hanyar ƙungiyoyin da ke aiki a fage na ƙasashen da ake rikice da irin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da kuma gwamnatoci da kuma su kansu waɗanda ke yaƙin ma, idan wani na ganin cewa saboda yaƙi abu ne bai da kyau, amma kuma akwai abubuwan da yaƙi ya yarda da su wanda a yaƙi yana iya faruwa, ba cin zarafi ba ne. To, idan labarin ya kai kunnen ita kotun, ko ƙara a rubuce ko kuma tana kallo ta ga abun nan ya kamata tsawon baki, akwai ɓangaren masu ƙaddamar da bincike, ofishin mai shigar da ƙara kenan, prosecutor na ita kotun. Shi yake da hurumin ya karɓi wannan abu in lokaci ya sanar da cewa zai ƙaddamar da bincike. Idan ta kama aika tawaga ta ƙwararrun masu bincike su je ƙasar da abun ya faru ko a inda abun ya faru, a tura a je a yi bincike, a gabatar da rahoto. In ya tabbata lalle wannan akwai buƙatar a bincika, kawai sai a sanar da cewa an ƙaddamar da bincike akan wane da wane. Daga baya kuma a fitar da sammacin kama mutum ko ya miƙa kansa idan ta kama, ƙasar ta ba da shi, ko kuma duk wanda zai iya taimakawa ya taimaka ya ba da shi. A nan wurin, idan ƙasa ta rattaba hannu akan yarjejeniyar da ke kafa wannan kotun, to dole mutumin da aka bayyana sunansa ko waye shi, idan ya je wannan ƙasar ta kama ta ba da shi. A kafa wannan hujjar gaskiya ne, saboda akwai shugabanni da kuma mutane da dama na Afirka da aka kama, wasu aka kulle, wasu aka yanke musu hukunci, wasu aka wanke su. Misali, kaga shugaban Liberia, shi ba wannan kotun ta ICC ta kama shi ba, amma Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa kotu ta musamman wadda aka yi amfani da gini da kuma matsara gidan yarin ita ICC aka tsare shi, Charles Taylor kenan, saboda laifukan yaƙi da aikata a makociyar ƙasar Liberia, wato Sierra Leone. Idan ka ɗauka kuma akwai Umar Hassan El Bashir, shugaban Sudan, duk da cewa ba a kai shi ICC ba, akwai sammaci na ƙasa da ƙasa da aka fidda tun 2009, yau kusan shekaru nawa kenan ana jiran a kama shi. Kaga hujja ce a ce Afirka. Akwai waɗanda ma an kai su kotun ma an kulle, irin su tsohon shugaban ƙasar Cote d'Ivoire a Ivory Coast kenan, Laurent Gbagbo, da tsohon ministansa Charles Blé Goudé, da tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasar. Duk mutane ne waɗanda kotun ta yi musu hukunci. Sauran sun je an kulle su shekara 10, kamar Laurent Gbagbo kusan shekara 10 ya kulle a kotun. Sannan ka zo akwai 'yan tawaye irin su Jean Pierre Bemba na ƙasar Congo Kinshasa, wanda ake zargi da aikata laifukan yaƙi a ƙasashe hatta makota irin su Centrafrique, wato Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. To, da irin waɗannan mutanen da dama, da Saiful Islam Gaddafi, dan Gaddafi, shi ma an yanke mai wannan hukuncin na kotu, tana neman shi, kotun ta kama shi. Ire-iren su da yawa. Shi yasa ake ganin cewa kotun ta fi mayar da hankali ga ƙasashen Afirka, wataƙila saboda dalilai na siyasa idan ka ƙi mika wuya. Sannan mafi yawan waɗanda aka yanke wa hukuncin za ga cewa sun yi takaddama da ƙasashen yammacin duniya kafin wannan ta hau kansu. Sai ake ganin cewa kamar kotun ana mirɗa ta ne don cin mutuncin wanda baya mika wuya ga ƙasashe manya na yammacin duniya. Domin kammala wannan tambayar taka kan cewa Afirkawa kawai, ina jin cewa ba Afirka kawai ba ne. Misali, yaƙin da aka yi na tsohuwar tarayyar Yugoslavia, Yugoslavia shine ƙasashen Croatia, Serbia da Bosnia da sauransu. A bayan kammala wannan yaƙi, akwai mutane da dama da kotun ta tuhuma, kusan mutum 60 'yan waɗannan ƙasashe na tsohuwar tarayyar Yugoslavia, ciki har da tsohon shugaban kwamandan askarawan yankin Bosniyawan Serbia da mutanen Croatia, duk an yanke musu hukunci, an kai su kotun kuma an kulle. A baya bayan nan kuma akwai sammaci na kama waɗansu mutane, duk da cewa ba a kama su ba. Misali, shugaban Rasha Vladimir Putin yana da sammacin ƙasa da ƙasa saboda yaƙin da yake yi a Ukraine. Akwai Benjamin Netanyahu, Prime Minister Isra'ila, duk da cewa ƙasashen ba mambobi ba ne a wannan kotu, amma duk suna da sammacin kamawa. Duk da cewa an san kama waɗannan mutane abu ne mai wuya, amma ita kotun da ta yi aikinta. Eh, ni zan iya alakanta wannan da hujjojin suke gabatarwa cewa kamar kotun tsame take, ma'ana zaɓe take, laifuka ko ina ana aikatawa, amma sai ta duba wancan saboda wani bambancin ra'ayi ko wata manufa ta siyasa, sai a ce an yi kaza. Shi yasa ƙasashe irin su Burundi, Burkina Faso, Mali da Niger da Chadi suka fice, duk da cewa ana ganin matsayar Donald Trump, shugaban Amurka, mai faɗa da wannan kotu, mai fatan ganin ma an rufe ta gaba ɗaya, an share ta, ta taimaka ƙasashe su yi amfani da wannan dama su fice, ba abin da zai faru. Ana ba da bayanin cewa kamar Chadin ma ta nuna cewa Amurka ta neme ta ta fice daga wannan kotu saboda kotun bata da amfani, kuma hakan baya rasa nasaba da yadda kotun ta fitar da sammacin a kama Benjamin Netanyahu. Sannan kuma akwai wani abu mai kama da haka da aka taɓa yi a wata shekarun baya cewa Amurka da suka yi yaƙi a Afghanistan, akwai waɗanda ya kamata a haddasa sammaci a kama su, har Amurka ma ta sanya wa alƙalan da suka rattaba hannu kan wannan batu takunkumai. Wato wata dama ce ga ƙasashe ma, musamman a lokacin nan da Trump mai fatan fafasa irin waɗannan hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya, hatta Majalisar Ɗinkin Duniya ma bai barta ba, su yi amfani da wannan damar su janye su fice kawai.